Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da kasancewa da ku inda za mu ci gaba da karatun littafin nan mai suna Mugun Taku, littafin Amina Abdullahi Sharaɗa. Na san masu sauraro ba ku manta ba, domin kuwa mun tsaya ne a inda tsoffin nan suka bari har suka gama hirarsu sannan suka ce, to a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Suka ce, Hajiya, dama abin da ya faru shine wannan yarinya Sumayya mun same ta da juna biyu, kuma mun yi mata maganar waye mata, sai ta ce yaron gidan nan ne Faruk. Don haka muka zo mu sami shi Faruk ɗin akan maganar, sai ya ce shi ba shi bane, sharri take masa. Ita kuma yarinya ta ce bata san kowa ba sai Faruk. Saboda haka muka kawo muku wannan magana don a san yadda za a yi a sulhunta, ya aure ta kawai, kin ga shi kenan asirinmu da naku ya rufu. Ai mami na jin abin da ta ce sai ko ta miƙe a fusace ta ce, ku ji mu da mutane masharranta, haka kawai ‘yarku ta yo ciki ku zo ku laƙafa wa ɗana? To bari ku je in faɗa muku, in ‘yarku ‘yar iska ce, to ni ɗana ba ɗan iska ba ne. Don haka sai ku nemi abokin watsewarta, amma ba Faruk ba. Suna jin abin da ta ce sai suka ce, au haka kika ce? Ai shi ɗan yau baka shaidarsa, domin kuwa zai aikata abin da baka zato. A'a, ba dai ɗana ba, sai dai ko wani, domin duk gidan nan babu fanɗararre. Suka ce, to tun da yake haka ne za mu ɗauki mataki, dama mun ɗauka abin na arziki ne shi yasa, tun da yake ko ba haka bane sai ya gane kuransa da kansa zai bayyana cewa shi yayi in mun je gaba. Ai mami na jin haka sai ko ta buɗe musu ruwan bala'i. Wannan kace na ce ɗin da suke ne ya janyo hankalin Dadi har ya jiyo ya fito. Yana shigowa falon sai mami ta yi tsit, wato ta yi shiru. Suna ganin ta yi shirun sai suka yi shiru har sai da ya zauna, sannan suka gaishe shi ya amsa. Bayan ya amsa ne sai ya dubi mami ya ce, waɗannan baƙin fa daga ina? Mami ta kalle su sannan ta dubi Dadi ta ce da shi, wai zuwa suka yi su sanar mana cewa Faruk ne ya yi wa ‘yarsu ciki. Dadi na jin haka ya ce, inna lillahi, garin yaya haka ta faru? Mami ta ce, kai ka tabbatar shi ne ɗin, ba kuwa sharri suke son su yi masa ba? Ya ce, ai ba a shaidar ɗan yau, sun san shi ne ma da za su yi masa ƙage? Ta ce, ai ita yarinyar ta san shi, tana zuwa nan gidan, ƙawar Fatima ce a da, dan dai kai ba mazauni ba ne shi yasa baka santa ba. Ya ce, ai ba a shari'a mutum guda, dole sai da abokin yinta, don haka sai a kirawo shi Faruk ɗin mu ji ta bakinsa shi kuma. Nan take tura ni in yi kiransa. Na tashi na shiga ɗakinsa na same shi yana sauraron labarai na ƙasa a tashar NTA. Na yi sallama na ce masa, ka zo in ji Dadi. Ya ce min yana ina? Na ce yana falo tare da baƙi. Ya ce su waye suka zo? Na ce baƙin jiya ne, iyayen Sumayya. Ai yana jin haka sai ko ya miƙe cikin wani irin yanayi na alamun firgici, ya soma diri-diri. Ni ko na ce masa, to me zan ce masa, ni zan koma. Sai ya ce min, ki ce ina zuwa. Cikin yanayi na damuwa yake maganar, don haka sai na ɗan ji tausayinsa kaɗan a wannan lokacin. Na koma na ce da Dadi, gashi nan zuwa. Na sami guri na zauna in ga yadda za ta kaya. Jim kaɗan sai gashi ya shigo, ya same su zaune, ya koma gefe ya durƙusa ya gaida Dadi da mami, sannan ya dubi Dadi ya ce gani. Dadi ya ce, waɗannan baƙinka ne, ai ka shaida waccan yarinyar ko? Ya ɗaga kai ya ce, eh, na shaida ta. Dadi ya ce, to me haɗinka da ita? Ya ce babu komai. Ya ce, to ta yaya ka santa? Ya ce na san dai ƙawar Fatima ce, ina ganin ta a nan gidan. Kuna yin magana in ka ganta ko irin hirar nan ma? A'a, ba ma yi, ni wata magana ma bata taɓa haɗa ni da ita ba ko sau ɗaya. Ya ce shi kenan. Ya dubi matan nan ya ce musu, to kun ji tsakaninsa da ita ko? Suka ce to ita dai ta ce shi ne. Ɗayar ta dube ta ta ce, au dama ke Sumayya ba shi bane amma za ki ce shi ne? Sumayya ta sa kuka ta ce, wallahi shi ne mama, ni babu wanda nake kulawa sai shi, kuma ko ƙanwarsa za a tambaya Ma ta san komai domin ta taɓa kama mu a gidan nan a ɗakinsa muna aikata masha'a. Ai tana faɗar haka sai na ji hantar cikina ta ɗauki rawa. Shi ko Faruk ai abin ba a magana, domin kuwa ya kusan ficewa daga hayyacinsa. Ko don maganar da muka yi da shi ne oho, ƙura min ido kawai yayi domin jin abin da zai fito daga bakina. Ni dai na ƙudiri aniyar tona wa Faruk asiri domin haushin da ya bani game da abin da ya aikata. To amma ban san mai ya juyar min da ra'ayina ba, sai kawai na samu kaina da miƙewa tsaye, na nuna Sumayya da ɗan yatsa, na ce cikin ƙaraji, "Ƙarya kike Sumayya, ƙarya kike munafuka. Ki je ki samu wanda ya yi miki ciki, ba dai ɗan uwana ba, domin kuwa ɗan uwana kamili ne, ban taɓa ganin ku ba za ki yi masa sharri. Masharranciya, dama abin da kike yi kenan a makaranta, ƙulle-ƙullen ƙarya da munafurci." Tashi ta yi ita ma Sumayya cikin zafin rai ta ce, "Ke Fatima, ki ji tsoron Allah, kin san komai game da abin da yake tsakanina da ɗan uwanki. To dan me ba za ki faɗi gaskiya ba, kowa ya huta, domin kuwa ke ce za ki raba wannan gardamar. Don haka ki taimaka min ki sanar musu gaskiyar lamari Fatima." Ina jin abin da ta ce sai na ji jikina ya soma yin sanyi. To amma ganin yaya Faruk da irin halin da ya shiga, sai na ce mata, "Babu wani daɗin baki da zaki yi min in karɓi sharrinki. Don haka a kai wa mai shi, mu dai ba mu bane." Tana jin haka sai kawai ta miƙe ta kalle mu ta ce da Daddy, "Shikenan Daddy, za mu koma, amma insha Allahu sai gaskiya ta yi halinta, domin kuwa duk suna sane da shi. Tunda ko suka ce ba shi bane, shikenan, in gaskiya ta fito za a neme ni. Na gode." Ɗaya gyatumar ce mai zafi ta miƙe domin daga ganinta mafaɗaciya ce, ta ce, "In dai har kin san shi ne, to babu wani tada jijiyar wuya, ƙararsa za mu kai." Ta dubi Faruk ta ce, "Ina ga baka san wannan yarinya ko 'yar gidan waye ba, shi yasa ka nemi ka yi mata wulaƙanci. To 'yar gidan Garba Leba ce, wannan hamshakin mai kuɗin. Don haka ina mai baku shawara da ku yi tunani tun kafin wankin hula ya kai ku dare." Tana gama faɗar haka sai ta juya. Faruk ya ce, "Don kun ga ana yin shiru ana ƙyale ku, duk abin da za ku yi ku je ku yi. Haka kawai za ku ɗora wa mutane sharri?" Cikin fushi yake maganarsa. Don haka suka kama hanya suka fice suna cewa za ka yi bayani a gaba. Bayan sun fita ne sai Alhaji wato Daddy ya kalli Faruk ya ce masa, "Faruk, ina son in san komai, wato ka faɗa min gaskiyar lamari, domin kuwa in har na san gaskiya zan san ta yadda zan bullo wa lamarin, amma in dai na riga na san gaskiyar lamarin." Ya ce, "Wallahi Daddy, ni babu wani abu da ya haɗa mu da ita." To masu sauraro, sai ku biyo mu shiri na gaba domin jin ci gaban labarin. Mu kasance lafiya.
Fikira Hausa Novel, littattafan zamani domin ilmantarwa, faɗakarwa gami da nishaɗantarwa. Ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sabuwar ɗauka a duk sanda muka sanya.